Zagin su, su kuma sai su tsalle su zagi Allah. Kaga waye dama Allah zagi? Annabin kenan. Ashe mu ne Allah yake ladabtarwa. Wallahi in kaga wannan ya kama Shehu Tijjani yana zagi, wannan ya kama Shehu Ibrahim yana zagi, wannan ya kama Shehu Yahuza yana zagi, wannan ya kama Shehu Abdulkadir yana zagi, wannan ya kama Malam na iya yana zagi, in kana da hankali kauce ka bashi wuri, ka bashi da Allah. Alfarma ba zai bashi ba. Ka taba wani Allah ka ce kuma Allah ya barka, wane kai? Amma mu yanzu sai a zo a zage su mai shiru, amma da an zagi ubanmu mu ce muna faɗa. Har ma da rashin kunya an zo an same ka ce ubana ya zaga. A ba dan uwa, da wanda ya kawo ka duniya da wanda ya nuna maka Allah, waye a gaba? Wanda ya nuna maka Allah. Saboda haka yan uwa, wannan ɗariƙa ba ɗariƙan wasa ba. Kuma Shehu Ibrahim ya ba mu fatawa, in son samu ne wallahi mu riƙa karanta ma junanmu labarin Shehu Tijjani, don akwai ababen man mamaki, akwai ilimi a ciki sosai. To mu kama, kada mu yi wasa da shi. Allah ya maimaita mana wannan ɗan namu da ya tsaya akan wannan hidima, shine Malam Abdullahi, Allah ya ƙara mashi albarka. Wannan hidima da yake a janibin Shehu Tijjani, dama Shehu Ibrahim yana cewa manista hadamnahu qaddamnahu. Duk wanda kaga yana bawan Allah hidima, wannan gida Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara haskakawa wannan, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya masu don albarkan Annabi. Shehi namu Allah ya ƙara mana albarkacinsa, Allah ya saka mashi da alheri. Duk waɗanda suke mukaddamansa, halifofinsa wanda suka gabata, Allah ya ƙara masu rahama, Allah ba mu albarkacinsu. Yadda suka wuce suka bar mu akan wannan ɗane, wannan halara tsakaninta da shehi akwai wani malami ana kiran shi Shehu Mahamudu, shine Malam Magaji na anguwan Fatika, shine wasiɗan wannan halara. Wannan halara tana bin halaran Malam Magaji, halaran Malam Magaji kuma tana bin halaran shehi. Watul buyuta min abwabiha, Qur'ani kuma ya ce wabtagu ilayhi wasilata. Magaji khalifa namu Shehu Ahmadu Tijjani, Allah ya ƙara masu rahama, da shauran dukkan waɗanda suke halifofin shehi ne, su Shehu Malam Nasiru Kofan Kifau, da su Shehu Malam Yahaya, su Shehu Malam Sani Ɗandume, duka Allah ya ƙara masu rahama, ƙara mana albarkacinsu. Su Shehu Malam Usman Babaju, duka Allah ya ƙara masu rahama, ya ƙara mana albarkacinsu don albarkan Annabi Muhammadu. Waɗannan su ne mukaddaman da shehi ya tafi ya bar mu da su mu 'yan baya-baya. To Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara mana albarkacinsu, da mu da su Allah ya ba mu lamanan shehi. Wannan taro da ake yi, Allah ya sa a yi ta yin shi ila an yari sallahu al-arda wa ma alaiha. Allah ya sa bana, Allah ya sa baɗi ya fi bana, Allah ya sa zaman nan, Allah ya sa baɗi wannan wurin ya yi mana kaɗan, kuma Allah ya sa ba ƙarshen zaman mu ba kenan. Allah ya maimaita mana alfarman Shehu Tijjani. Kuncin lokacin na Allah ya ɗauke a ciki, albarkan manzon Allah, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim da sauran bukatu waɗanda suka nemi da mu da nan da gidan nan haske da Allah ya ce sada mu da yardan Annabi. Allah ka sa mun dace. Zan mana tajdidi, mai niyyar tajdidi na lazimi da wazifa da zikirin mana don albarkan Annabi. Ka maimaita, kowa ya shiga gida lafiya. Wanda yake cikin damuwa da iyali, Allah ya ɗauke mashi. Wanda yake son ƙarin mata, Allah, wanda yake da 'ya'ya mata, Allah ya hore masu ma'aurata na gari. 'Ya'ya mazan, Allah ya hore masu shari'a. Kuma bana mu ziyarci Shehu Tijjani, mu ziyarci Shehu Ibrahim. Allah ka haɗa mu da salihai. Duk cututtukan jikinmu Allah ka kan mana. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba mu zama mu da shiya amu da tantar nahi. Sai mu yi tajdidi da cewa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi ibrahimiyyati al hanifiyya. اللهم اجعلنا من الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وسابي وحبابي وأهلي ومن قرأ هدى وجدا علما ورزقا ورفعة وأمنا وإيمانا يزيد إلى الأخرى، وأتم لنا بسعادة أبدية وارزقنا يا ربنا بمحمد المسلمين.